Ai ba abin da nake nufi ba kenan. Abin da nake nufi, wallahi kika tsare dokar Allah, sai ya tsare miki mutunci. In kika ɗauko zaki maganar ta bata nan, zai ce no go area, ki bar wannan maganar ni tamu. Bata nan, Allah ta nan ba zai bari ba. To ku kyautata, ku kyautata mata, ku kyautata. Ana ta cewa ba a ga amfanin karatun mata ba, mu ana jawo mana zagi. Eh, ki dan ajiye mijinki ki lele sai ke kadai, amma kuma a fito ana cewa dukan mu yan iska ne. Ke ba za ki ji zafi ba? Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya tabbatar da alkhairi. Idan ya saka mana dukanmu, ni ya saka mana. Malama Zuwaira, kin gani ta ita sai ta dan kalle ta da matsa hannu, ni ko ina can ina ta gulma. Eh, saboda haka haka ne, haka ba a faɗa, ana faɗa, ana faɗa, ana faɗa, amma kuma kar ya zamana cewa faɗa na cin mutunci ne tsakanin ma'auraci da ma'auraciya wa ma'auraciya. Waje ana bainakum mawaddatan wa rahama. Allah ya sanya tausayi, rahama, wasu da ƙauna. Idan ran da ƙaunar take rawa, tausayin juna shi yake dawo da ita muhallinta, sai ta dawo daras ta zauna. Ta yaushe ne, ta yaushe ki zuba ki 'ya'ya ko baki taba aure? Ni wallahi ba zan zauna ba, ni na zauna ke ki uwata da yar halak ce ke, amma gashi na zaki ja kanki bala'i. Sun fita da yawa sun rasa mijin aure, an dawo ya ce sai ya sa sharadi. Wani sharadi? Ya ce ku bar ni yi tunani, sai ya tunano, sai ya cika ta yi batta a zaune. Da yawa ana da kurarin banza. Ai ni mace ce, kurarin banza wallahi. Saboda ne dan aji kuma ya zama na ki rasa wanda zaki wa sai mudu sai Tanko, sai su kada kika san zaki wajen aji. Ga inda ake jan aji a kasuwa. Malam, nawa ne wannan dan kunnan? Ke kin je saya, ki kalle ta ki hana ta. Ko akwai abin da ya hana mata kan su she kasuwa? Cewa aka yi wala tabarruji da tabarrujal jahiliyyatul ula, kar su irin fitar jahilan na farko, ko da cewa za su tafi gidan biki ne. Sa'annan idan ba a samu abu duka ba, bai kamata a rasa shi duka ba. Saboda haka sai ki je ki tsaya, malam, malam, wancan nawa? Kin hana mijin ke ji zaƙin murya ki, kin je kin kaiwa ƙato a kasuwa, wani ma iyamuri ne. Eh, ko tela. Wai tela zai iya haka? Ai tela yana awo ne da tef ɗinsa, ya sani in yana kallon ki zai gwada. In ba haka ba, ba yaran mu mata suna zuwa ba, aje mata su dinga gwada mata mana. To saboda haka, a daɗa matsewa, daɗa matsewa. Ya matse. Tela, na rantse da girman duk ba gashi nan kuna ta yin irin wannan show me your bottom ba. To your back ɗin, a ce back ɗin. Sai ki ga mace lokaci ɗaya mace ta namiji ɗaya ce. Lokaci ɗaya mace ta namiji ɗaya ce. Ba ta inda za ki yi ya zama na cewa kin je wai za ki fita. Gashi nan kun ce welcome back, kun dawo da ƙanana ƙananan gyalalluka, sai za ku zo makaranta ku sa, ku sa, ai ko za ku yi ta yawo habu habu da lazza da sukara da huɗa da hawiya. Ta yaya? Ku yi shiru don Allah, ba ni da lokaci, ina yin abun gudu gudu ne. Salamu alaikum. Saboda me kike sawa a dannawo miki mamanki a gaba, a matse ki, a matsa cikinki, a matso miki duwawunki? Saboda me? In aka yi ina ce na mai gida ne, me yasa ake fita da shi da ƙaramin gyale? Me yasa ake fita? Wallahi tallahi da ni da ku mu ji tsoron Allah. Ba taron wa'azi ba, mu ji tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra wa yu'zim lahu. Allah zai girmama ladan mu in muka ji tsoron Allah. Kin yi ƙaramin aiki, sai Allah ya ce a gina miki ƙaton gida mai bene 1000 a aljanna. In an zo an nuna miki ya sai a ce ai kin yi kaza cikin tsoron Allah. Amma kullum mun zama masu adashi, taɓani taɓani yanzu nan. Wallahi tallahi za ka gani kafin ya dawo an juya mushi da ana so a yi. Mata da yawa masu mazaje su suka sani, ni dai Allah ya taimake ni kaɗai ce. In to ba ce ba sasso, wallahi ya tsufa. Wallahi ya tsufa, ku tsaya ku ji. Duk wata rawar ƙafa. Bai tsufa ba, bai tsufa ba. Na gama. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Al'aqilu man bada bi nafsihi. Al'aqilu man bada bi nafsihi. Ni na san ya tsufa, ni na ce na tsufa, sai ku ce mun bai tsufa ba. Ina ruwanku? Ya tsufa.
Allah ya mana albarka. Shin wannan abu na gaske kuke yi? To kowace ta je ta canja ta ɗabbaƙa, kuma za ki fara ɗabbaƙawa ne daga ɗaya zuwa biyu har ki ɗabbaƙa ki goge 1000, sai a san wa'inda suke karantar da ke sun san halin mata, sun san halin mata, kuma suna zare muku abun nan da kuke gadara. Wance wa matar da bata da kishi jaka ce. To ke kaɗai ashe jaka ce? Kun yadda ke kaɗai jaka ce? A to ai ki tarere shi, kishi shine ki ji kishi, ki biya musu bukatunsa da yake da buƙata, ko da koko ya ce yana so ko ba kya son koko. Menene kuma? To saboda haka sai a dinga ce mishi ni dai ni dai, ko kuma wallahi yau zai ga tsiya. Yara na ji. Eh, al'ummu madarasa ce. Yara na ji wallahi, wanda ba wallahi yau baban kun ya zo sai dan uban na za ku yi kuka muna abu sai na gargaza. Kina gaya musu ba zama ne kuke yi na soyayya da ƙauna da tausaya wa juna ba. Saboda haka ya ku ƴan uwa mata, ya ku ƴan uwa mata, ku gyara, ku gyara, ku gyara, Allah zai gyara mu. Idan muka so mu gyara shine niyya, sai mu fara da kaɗan kaɗan, sai a samu lokacin zuwa makarantar ki yayi amfani. Amma idan dai ya zama na cewa kin gani nan buja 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 buja, ki yi nan ki yi nan, kana can kana can, mun karantarwa ne, kana can kana nan, wallahi da yanda za a yana da abin da yake faɗa, kamar yanda malama ta ɗauko mai shari'a ta zo ta dangara shi a gaban mu, to haka mu ma za mu iya ɗebo zo mu dangara shi a gaban mu. Ka yi haƙuri mai shari'a, daɗin zama ne, daɗin zama ne. Allah ya tabbata. To in daɗin zaman ya zo ba za ka san sanda za ka mata abin da take so ba. Amma idan ba daɗin kuma tana son ka mata abin da take so, ke uwarsa ce? Ke uwarsa ce? Saboda haka mata ku yi haƙuri don girman Allah. Don girman Allah. Nan duniya gida ne na yin aiki da sakamako, lahira gida ne na yin aiki da ƙarewa, lahira ita ce gidan wanzuwa da sakamako. Ki yi aiki da kanki a nan domin can, kar ki kula da wani abu. Ba wacce za ta ce duka gaba ɗayan ku ku ce a'a, dukkan ku ƙirga ku ce kuna jin daɗin mazajen ku. A'a, wannan sunan shi hannun dama, wannan ko ne sunan shi haka ake. Dole a zauna haka ko kun ko kun so. Annabi bai taɓa ƙaurace wa matansa ba, bai taɓa ba. In ma kuka ji bai taɓa ba, Malam Abubakar Gane na nan imam za a gaya muku annabi ya taɓa har da kwanakin da ya dama sai da aka yi ai kwanan da ka faɗa bai cika ba. Wai ta yar jan aji duk da Ummul mu'minina ce, wai bai cika ba, sai gobe zai cika. Saboda haka ku zauna siratul Ummul mu'minin duka a dinga karantawa da gidajen sahabbai, abubuwan da yake faruwa, abubuwa da yawa a tsaya a dudduba domin mu san madubin gobe. In babu na ce ɗan uwanka madubinka ne. Ku kalli malama, ni dai ba ku riga kun san nawa ba, ku kalli malama, ku kalle ta sosai da kyau da kyau, ta nan za ku ɗauki wani abu. Ta nan wallahi ko wunin sallah wani yanzu to kai ba za ka je ka gaida su umman mu ba ne, zai ce sai na taso a kasuwa, in zan dawo zan zo kenan kaman ƙarfe 4, sai dai sallar magariba ne ta isha zan ɗauke ki zan shiga in gaishe su. Saboda haka bai san kimar ki ba, bai san darajar ki ba, kin haɗa soyayya da tuwo kin cinye, an bar ki da gwalo. Kowa ta gyara, lokaci ne na a gyara, kuma tukuna me yake so tukuna ke da iyayenmu ma da kakanninmu, wannan magana ita ce ta ƙarshe, suna da wani salo idan aka samu tsofaffi, mai gida karkata ka. Za ta yi kaɗinta ta kai kasuwa ta sayar, ta je ta siyo nama ta ɓarar da kai kwana, sai safe yana ɗan huta sai ta kai gindin ƙafar gado sai ta ajiye. Can an jima, mai gida kana ta barci, lokaci na tafiya, ya yi miƙa ya yi salati, ce to sai zai zo ƙafa, ki ce karkata haka, shi ne mai gida karkata haka, bai kawo ko kwabo ba. To amma mu yanzu mun riga mun maida adashi, nawa za ki zuba, nawa za ki samu, nawa ne adashin da za ki zuba, nawa za ki ɗauka? Idan kika ɗau adashin me za ki yi da shi? Ki cika ki siyo magi miyar ki ranar girkin ki a shanye, kar ki ce ainihin yanda aka bayar haka zan yi. Shi ma yanda ya zo haka zai miki. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.